Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last class mun yi magana akan factors, yau muna so mu yi magana akan highest common factors. Wannan abu uku aka hada a ciki. Za ka nemo factors na numbers in nan tukunna, sannan ka nemo common factors tsakanin numbers in, sannan kuma sai ka nemo highest common factors tsakanin numbers in. So yanzu bari mu fara nemo factors in su tukunna. In muka fara da wannan na farkon, 8, 12 da kuma 14. Bari mu nemo factors na 8. Shine me zai zamanto? Akwai 1 zai dividing 8 ba tare da mun samu remainder ba, akwai 2 zai dividing 8 ba tare da mun samu remainder ba, sannan akwai 4 zai dividing 8 ba tare da mun samu remainder ba, sannan akwai shi kansa 8 ɗin, shi ma zai dividing 8 ba tare da mun samu remainder ba. Wannan su ne factors na 8, numbers inda za su shiga 8 ba tare da sun ba mu remainder ba. So sai factors na 12, shi ma akwai 1 zai dividing, akwai 2 zai dividing, akwai 3 zai dividing, akwai 4 zai yi dividing, akwai 6 zai yi dividing, sannan akwai shi kansa 12 in. Wannan su ne numbers inda za su shiga 12 ba tare da sun ba mu remainder ba. Sannan shi kansa 14, shi ma akwai 1 zai dividing, akwai 2 zai dividing, sannan akwai wani number? Akwai 7 zai dividing, sannan akwai shi kansa 14 ɗin. So wannan su ne factors in waɗannan nambobin gabaki ɗaya. Sai mu nemo common factors ɗinsu. Tunda wannan ga factors ɗin shi, wannan ga factors ɗin shi, wannan ga factors ɗin shi, to wanne ne suke common? Wanne ne akwai su a duka guda ukun nan? A wanne ne ka samu duka guda ukun nan akwai? Kaga akwai 1 a nan, akwai 1 a nan, akwai 1 a nan. So 1 is a common factor tsakanin duka uku, tunda duka uku suna da 1. Akwai 2 a nan, akwai 2 a nan, akwai 2 a nan. Kaga duka suna da 2, so 2 is a common factor. Sannan sai wanne kuma? Akwai 4 a nan, akwai 4 a nan, amma babu a nan. Akwai 8 a nan, babu 8 a nan, babu 8 a nan. So a takaice dai, idan kuka duba za ku ga tsakaninsu da 1 ne da 2 ya zamanto common, ya zamanto duka suna da shi kenan. 1 ne kawai da 2 ya zamanto akwai 1 a gaba ɗaya nan, akwai kuma 2 a gaba ɗaya nan. Sauran duka they are not common. So yanzu abin da za a yi, mun nemo factors, mun nemo common factors, ga su nan. Sai mu nemo highest common factors, wanda ya fi girma a cikin common factors ɗin. Kaga wanda ya fi girma shine 2. So a takaice kawai sai ka ce therefore an samu HCF is equals to 2. Shikenan, mun gama da shi. HCF dama muke nema, highest common factor, wanda ya fi girma shine 2, kuma gashi nan mun samu. Sai question na biyu, shi ma za mu nemo factors na 20 da kuma 30. Factors of 20 su ne wanne? Numban da za su shiga 20 ba tare da sun ba mu remainder ba. Kaga akwai 1 zai shiga 20 ba tare da ya ba mu remainder ba, akwai 2, sannan akwai 4, sannan akwai 5, sannan akwai wanne? 10, sannan akwai shi kansu 20. Waɗannan su ne numbers inda za su yi dividing 20 ba tare da sun ba mu remainder ba. Za ku iya checking answers ɗinku saboda mun yi division a videos namu na baya. Idan kuka gwada dividing, za ku gani zai ba ku answers ɗin. Sannan na 30 shi ma akwai 1, akwai 2, akwai 3, sannan akwai 5, akwai 6, sannan akwai 10, akwai 15, sannan akwai shi kansa 30 ɗin. Wannan su ne numbers inda za su shiga 20 da kuma 30 ba tare da sun ba mu remainder ba, factors kenan. So sai mu nemo common factors. Common, kaga akwai 1, duka suna da 1, sannan duka suna da 2, sannan duka suna da 5 a tsakaninsu, sannan kuma dukansu suna da 10. So kaga 10 is common. So waɗannan su ne common factors in da 1 da 2 da 5 da kuma 10. So tun da waɗannan su ne common factors in, muna neman highest common factors in ne. Highest common factor, wanda ya fi girma kenan, kaga shine 10. So 10 shine highest common factor ɗin da muke nema. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.